Shata yana da abu uku, ya san mai son sa, amma kowa ya kai a duniya in ka taɓa shi zai taɓa ka. Na taɓa tambaya, wai Shata, mutane na zargin ka wata aljana ce take shiga gaba tana yin waƙa, tana yin waƙa kana binta, ba ka kuskure ba ka, in ma kai ba a ganewa. Sai ce na Gwandu ɗan Usmanu Tarnaƙi hana ta ya gama kirarinsa, ya ce Umar Gwandu, na ce na'am, wallahi na rantse da sarkin da ya halicce ni, in zan gaya ma ƙarya tsakanina da kai Allah ya karɓe basira da karɓa soyayya ya bani haka dindimi yadda aka haife ni. Ban taɓa, ba na bori, ba na tsahi. Malamin da ya ce ni shi yake ɗauka, shi ya ɗaukaka ni, ya ce yau ya janye. Na ce ya ce to tsaya. Ya ce Umaru ɗan ɗan Duna na Gwandu, sanda irin ɗan Duna na Jamma, baban Mamman Lawan na Gwandu. Umaru in ya hau bisa mota, ikon Allah shi ka riƙa mai dubi duk girman mota. A ƙara kaya, a gyara lodi, jirgin ya zo tasha. Mai sauka kai maza maza ka sauka, mai hawa kai maza maza ka faɗa, inda ya yi ƙararrawa jirgi ba Umaru ba ya dakata ma kowa. To ka gani a na yi wannan waƙa daga ni sai Allah ne na biyu na uku he.
Kafin rasuwarsa, wanne ne haɗo ku ta ƙarshe da Shata kafin ya rasu?
To ita haɗuwarmu da shi ta ƙarshe, yana rashin lahiya tsaitsaye haka. Wata rana ina kasan ina da motoci na kaina da Allah ya mini sutura. Mai gidana ya kai ni Makka sau biyu, ya saya mini mota. Aka kasa kuɗin kashi uku, ya bani biyu. Don ma abin nan da na zo nuna mai takardun mota, ya ce wa ya ce ka yi mota taka ce. To na fito kenan daga gidan mai gida, sai ni ga wani yana tsaye da ni, ya ce na Gwandu, ni ce eh, Alhaji Shata fa yana asibitin Malam Aminu Kano bai da lafiya. Na ce ashe ban ga zama ba sai can. Ina zuwa sai suka hana ni shiga. Sai ga Jamila 'yarsa ta fito da wani wuri, ta sunkuya ta gaida ni. Kai, ya kuka hana ni shiga, kun san wannan? Mai gadi ya ce a'a, Umar ɗan ɗan nuna kenan. Ya ce to Allah ranka ya kai haƙuri, kai haƙuri. Na kama hanya na gan shi. Sai Jamila ta yi masa haka, baba baba, sai ya haka. Menene? Sai ce baba na Gwandu ya zo. Sai haka, Umaru? Ya ce Umaru har sau uku. To sai ka yi haƙuri. Tafiya ta zo ba tashi daga nan sai lahira. Sai na fashe da kuka. Na yi waje, ban sake komawa wajensa ba. Ni ce Jamila, in naira 100 ki sa aljihunki. Ki gaya ma Alhaji zan dawo jibi. Ina aba ka in dawo, ni je yana zaura an binne shi.
Yanzu me saƙonka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari?
Janar bawan Allah, Allah ya sa ya sauka lafiya don albarka. Na farko dai soyayya ce ta samu soyayya. Kuma ba abin da bai yi ma yanzu da ni zama gurgun nan bai sani ba. In ya sani janar ba zai bani haka ba. Ka gane? Kuma ba a gaya mai ba. Ina mai saƙo na ƙarshe, Ubangiji Allah ya ɗaga shi, ya sa ya gama wannan mulki cikin arziki da rufin asiri. Allah ya kare shi shirin makiya.
Ta yaya kuka haɗu da Janar Muhammadu Buhari?
Abin da muka na san janar tun yana soja Lagos, yana tare da Murtala. To akwai motar nan da Shata yake cewa mai tahiyyar Moisa. To suka ganta sojoji da bulala da bindiga, in ka ce ba ka zuwa inda suke so su ba ka shi. Ana yaƙin nan na basasa. To na ɗauki kaya Na sauke kaya gyaɗa. Ban gama saukewa ba sai soji guda huɗu sai suka zo. Ina mai motar nan? Ni ce gani. Za ka tafi Biyafara? Ni ce to. Aka zo wasu ka, ni ce a'a. Ka ku sauke kaya a yi a hankali in ba da wobi yaro ya kai ma mai gida wobi ya ce ni na tafi yaƙi. To da muka gama wannan shi kenan sai ni shigo mota na tuƙa da soja guda uku. Wani ma a kan wani ya zauna. Wasu suka hau mota suna zaton ba magana, ba su san manufar inda za mu ba. Sai muka je Jordan Bariki. Ba Jordan ba, Okija Bariki. Da muka je muka shiga, wani ko abin nan ne, kyaftin ne, sai ya ce, "Malam, me sunanka?" Na ce Umaru. Laƙabi, ni ce Umaru Gwandu. Sai ce, "Ah, ko kai ne Shata yake wa waƙa?" Ce. Na ce eh. Ya ce to madalla, za ka tafi Biyafara? Na ce to. Sai na sa mota gindi, fuskar motar tana kallon gabas, gindi yana kallon arewa, sun sa harsashi guda takwas. Sai aka ɗebi, ye, ba mu san komi ba, ashe Murtala ne da Janar Buhari. Shikenan da ya zo suka ɗauki buta aka kawo, ya je suka yi alwala, aka tada sallah, Murtala ya yi gaba ya yi sallah, mu ma muka bi shi. Muna bin shi sai yana kallo sai ya ga mota da lambar Nijar. Sai ce, "Ina direban motar nan, ta ina ce a Najeriya?" Ni ce ta Nijar ce, Allah taimake ka. Ce, "Wa ya kawo ka nan?" Da ya faɗi da Turanci na riƙe amma ba zan yi a nan ba. Zai ce, "Wa ya kawo ka a nan?" Na ce sojoji ne. Ina suke? Na ce ai sun koma ranka daɗe. Maza maza a sauke kaya. Kowane soja ya kuskure ya sake kawo ka nan, to baki aikinsa. Sai Murtala ya fito ce, "Menene Buhari?" Wai motar Nijar suka kawo. Yanzu in 'yan tawaye suka kama motar nan, ba sai su ce dama suna faɗi da Nijar muke yaƙi, su ne suke taimakon mu. Nan da nan aka sauke kaya, ce, "Umaru," na ce, "Ranka daɗe." "Kada ka kuskura wani soja ya kama ka ya ce zai ku zo wurin yaƙi." Na ce ranka daɗe, yana da magana. Ka san na riga na bushe ko ina ne ta tahiya. Sai na ce ka ban wani receipt. Sai ce to bari in baka lamba ta. Lambar ban san inda ni ya da ita ba, na daɗe ko wani ƙane na Sharu ya je ya zubar da ita da waƙar da Shata wa Hajiya Zainabu da wadda ya mini duk suna ciki da direban lasin ɗina na Nijar duk gaba ɗaya ya tafi da motar. To ba mu san yadda abin ya hallaka ba. To na farko shine sani na da Buhari. Sai na ji to wannan bawan Allah da ya cece ni cikin siraɗin nan, na ce wai wane ne wannan? Sai wani ya ce Muhammadu Buhari Badauri shi ne ya yi wannan magana. Da Murtala ne ya yi wannan magana, duk waɗanda suka kawo ka nan da sai an nemo su, shi yana da sanyi. Shi kenan na fita. Daga sannan ina nan, ina nan, wata rana kwatsam sai na je na shugaban ƙasa a soja. Bai daɗe ba ya zo aka yi mai juyin mulki, ya zo shiga siyasa. Duk da ya ce ya shiga siyasa, lokacin nan Allah ya haɗa ni da Bello Isa Bayero. Bello Isa Bayero nan tsakanin shi da Buhari sai Allah. Buhari ya sha bani kuɗi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Mun je Daura ya kai sau bakwai. To daga nan kuma soyayya ta ƙaru. Ya ce kai ne Umar ɗan Ɗandume na Gwandu? Na ce ranka ni ne. Kai Shata, mi ka ba Shata? Ni ce ƙauna. Ranka daɗe, mi ka bani ne muke zuwa muna zuwa wajenka don ƙauna? Ya yi dariya, ya yi dariya, suka taɓa shi da Bello. Dama Basakkwace da magana.
Shi ke nan sanadin sabuwata da Buhari. Aka tashi za a ɗaura auren 'yata, na je na gaya mai, ya ce in Allah ya so zan zo. Ya ko zo. Ya ɗauki kuɗi ya ba Bello, Bello ya kawo mini. Ka ji saduwata da Buhari.